Ji ko? Ba talauci ake hanawa ba, abin da ake hanawa shine mugun talauci. Akwai talauci, akwai mugun talauci. Menene bambancin talauci da mugun talauci? Wa zai iya gane talauci da mugun talauci?
Talauci kamar za ka iya cin abinci, amma wancan abincin ma ba zai
Yawwa, wanda za a wayi gari baya aikin gwamnati, baya kasuwanci, baya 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 baya, bai san ma ta ina zai je ya samu wani abu ba. An gane? Kaga mugun talauci kenan. To amma sai aka zo aka bashi zakka. Duk wanda zai ba da zakka, inda yadda za ake so ne zaka ba da zakka, to an fi so a bawa, a dunkule ta da nauyi, kuma a bawa mai sana'a. An ji? Amma wanda yake zaune yanzu, sai ka ɗauko zakka sai ka bawa Yusuf, samartaka ko ita za a gyara. Akwai wani mashin da ake yayi, zai ɓaro shi, ko akwai wata mota da ake yayi, zai ɓaro ta. An fahimta ko? Duk irin waɗannan abubuwan so ake. Amma in yana da sana'a, ka kira shi yanzu, Yusuf, yanzu idan da za a kama shago, a sama ma shago a santa, kekuna mai kaza da mai kaza, in za a sayar za a kashe nawa? Ce ai alal aƙalli ƙwaya ɗaya ma ya kai miliyan 1 da wani abu. To zakka ce gata, ka je ka kama. An biya kuɗin kamawa, to ga miliyan 10. Ya zuba kekuna, haka ne ko? A matsayinsa misali na mai sana'ar ɗinki, ya zuba kekuna, ta iya yiwuwa gurin da zai kama har da ofis a ciki, sai dai zagayo ya abin nan. Kaga ta iya yiwuwa ba hawa keke zai ba, yara zai ɗiba. Mutane nawa ne suka samu sana'a? Da yawa ko? Sannan shi kuma fa ya ka ƙara sama da shi. To ta iya yiwuwa shekara mai zuwa zai fitar da zakka. Ta iya yiwuwa wannan adadin kuɗin da aka bashi ba iya kekunan ba, har da ka zaɓa wani awaye wuya za a ɗinka a silin ɗinsa, a yi komai, a baka kasa ka tafi. Haka ne ko? Da za zai yiwu shi an gama da shi ko ba a gama da shi ba? Gobe sai aka sake wancan, an gama da shi ko ba a gama da shi ba? Haka ake so fa a yi zakka. Aka tara mutane ka ba su naira dubu dubu, dubu biyar biyar, mai ɗan wayo shi zai ba wa dubu goma goma. Da Allah ya za a yi a ci gaba a daɗe. Kullum kuma ana magana za a ba da zakka, kawai sai a ɗauko wani yana nan yana gida a zaune, yar uwarsa ce tana gida a zaune, ba abin da take sai kashewa, ya ɗauko zakka ya bata. Ta yi, ba ce ba ta yi ba. An gane ko? In dai tana cikin wannan simfin. Amma abin da ake nufi, in tana da ɗa, ɗauko shi, me sana'arsa kaza, lafta masa, sai ya riƙe ta. Haka ne? Kuma bayan ita har ƙannensa ba sai ya riƙe. An gani? Yanzu mutanen da za su ke fitar da zakka, mutum ɗaya ya fitar da miliyan 100, miliyan 100 yake fitarwa, za ka iya ƙera adadinsu? Yawansu ya isu. Yanzu wanda yake da kimanin tiriliyan 1 ko tiriliyan 2 ko tiriliyan 3, da Allah zakarsa nawa zai fitar kake tunani? Billions ne ko? Ba miliyan ba, zai kai billions. To yanzu wanda ya fitar da irin wannan adadin kuɗin a unguwarsu, ya ce bari ya yi irin wannan rabon, ai unguwarsu za su fita daga talauci, za su fita fit, za su fice. Ba a gane ba? Na idan mutum yana da nawa? Idan yana da tiriliyan 1, zai fitar da biliyan 25. To wannan biliyan 25, ka ce miliyan goma goma za ka raba, don Allah mutum nawa za ka ɗaga? Sai aka 3,000 ko? Da akwai wanda zai kuka anguwar idan kai wannan fitarwa? Idan ka ce wayo, ba sai ƙofar gidanka ya cika ba? Haka ne? Idan ka ce a bari, ba za a bari ba.
Ba ka zama uba ba kuma? Ko baka zama ba? Amma ka zo ka tara kuɗi. Yanzu wanda yake da tiriliyan 1, duk wanda yake da tiriliyan 1 a ƙasar mu, duk wanda yake da tiriliyan 1 ya fi shekara 70. Majoritinsu sun fi shekara 70. To biliyan 1 ma ba zai iya cinye ta ba, bare tiriliyan 1. Amma shin hidimar addini ana iya yi? In kana da kuɗi, in malami ne kai, mutane nawa ne suka zama malamai ta ƙarƙashinka? Idan mai kuɗi.